Yanzu haka ina tsaye a ofishin hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ƙasa na yankin ƙaramar mulkin Gusau, inda nan ne ake raba kayan zaɓe zuwa mazaɓu 11 da ke ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma. Kuma kawo yanzu an raba waɗannan kayayyaki ga mazaɓa 10, mazaɓa ɗaya ta rage, kuma yanzu haka an fara loda waɗannan kayayyaki domin su ma su bar wannan ofishi zuwa wannan mazaɓa.
To gaskiya dai waɗin mu an shi kaya yanzu, kuma alal hakika sun yi ƙoƙari don kusan mu ne ma na ƙarshe yanzu da muke ansa kaya. Insha Allah kaga ma akwai sauran haske, duhu bai ba. So gaskiya sun yi ƙoƙari sosai kuma mun yaba mu aikin su bana gaskiya insha Allah.
Ya za ka kwatanta aikin wannan karo da na wancan zaɓen da ake?
Eh, gaskiya wannan an samu nasara sosai sabanin wancan. Kasan duk abu na farko akan dan samu hici saka, to kuma an dan samu matsaloli, amma kuma yanzu an gyara. So gaskiya alhamdulillah akwai ci gaba yanzu.
Yanzu da wannan ci gaban, ya kake ganin yiwuwar soma zaɓe a rumfunan zaɓe, musamman a wannan mazaɓa taka a cikin lokaci?
Gaskiya insha Allah mazaɓan mu muna sa ran za mu fara zaɓe lokacin da INEC ta shata, ba za mu ɓata lokaci ba, don yanzu kowa kayan shi za su kai ga hannun shi cikin lokaci, kuma muna fatar insha Allah su ma kowa zai isa wurin shi.
Sunana Sama'ila Bello.
Masha Allah, ya ka shirya mazaɓen gwamnoni da na 'yan majalisa da na
To insha Allah mun shirya tsaf domin mu ga mun tabbata cewa an yi shi dai lahiya lau, don babu abin da babban farin ciki a samu dai duk wani rigingimu da aka tsammani. Muna fata Ubangiji Allah ya tunkuɗe muna, kuma muna fata Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
To na shirya mai Allah yarda. Allah ba mu dai, Allah sa wani lahiya. Wani Allah sa a samu nasara, zaman lahiya cikin wannan zaɓe.
Ba mu abin da muka so duniya da lafiya. Muna son a yi zaɓe lahiya, a ƙare lahiya, a watsi lahiya, ba mu so a yi tashin hankali. Allah ka ba mu rabo sa'a. Kuma sannan ma'aikata su zura ido, su sa tsaro, su ɗauki mataki saboda yawan hayaniya. Idan aka ga mutum da adda, a kama shi a ba hukuma. Mu shi muka fatan Allah sa a yi zaɓe lahiya, a watsi lafiya.